Gari ya waye.
Askalo, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a zauren Gari Ya Waye na wannan safiya. Kuma kamar yadda aka saba a wannan wata, har yau dai muna cikin shirin nan na musamman akan abin da ya shafi larurar nan ta amosanin jini, wato sickle cell anemia, wanda a yau za mu kalli abin da ya shafi al'umma ne da yadda suke ba da gudunmawa wajen ganin an kawo ƙarshen wannan larura ko kuma an ɗan rage aukuwarta a cikin mutane. Ina tare da abokiyar aiki Maryam Suleiman, za mu ɗan fara tattauna tare da ita kafin mu shiga wajen tattauna da bakin da muka tanadi gabatar da shirin da su. Maryam.
Wannan haka yake. An tashi lafiya?
Lafiya kalau, ina gajiya?
Ya yau?
Alhamdulillah. Mutane, muna ta ɗan samun saƙonni, kin san kamar batu ne wanda ya shafi kusan kowa.
Tabbas.
Akwai wani abin da muke da shi na yadda muka saba kallon abu. Tun lokacin da aka bijiro da wannan doka, za ki ga abu ne ake so a yi don ceto mutane. To amma za ki ga da iyaye da su kansu, misali ma'aurata wanda suke da niyyar yin auren, za ka ga wani lokaci kamar cuwa-cuwa tana so ta shigo ciki.
Ƙwarai sosai. Ai tana shiga.
Za ma iya kira, ka ji cewa likita za a sama mana certificate ɗin nan kafin ɗaurin auren. Za ka ga ba angon ba, ba amarya ba, lafiyar ku ce fa, amma kawai a nan ido ya rufe, kawai so ake kawai koya ne takardar ma dai ta zo kawai a je a kai wa malam shi kenan.
A kawo mai lafiya, ko da ku babu ba lafiya dai zan ce ba, ko da za a iya samun irin wannan larurar a tsakaninku, amma za ka ga an yi ƙoƙari an kawo takarda wadda take ɗauke da lafiyar ku gaba ɗaya, saɓanin lafiyar da kuke tattare da ita.
Jinin ma ana faɗan na ƙarya. Wani abun da aka kasa gane, wanda za ki gane mun daɗe muna wasa da lafiyar mu, shine wani lokaci hatta a ID cards ɗin makarantu za ka ga akan yanke hukunci kawai a sawa ɗalibai wato yanayin jini, group ɗin da ba nasu ba.
Jini, tabbas.
Da zan iya tunawa gaskiya lokacin da muke jami'a, kamar group ɗin da muka ta amfani da shi, yawancin mu bayan dalili ya zo ka je kai gwaji, za ka ga cewa an sami saɓanin haka.
Tangarɗa,
Haka zalika kamar abubuwan da suka shafi irin su driver's license da wasu abubuwa, za ka ga cewa wani lokaci ba kai baka ma ba za ka san kai baka je kai gwajin ba ma, amma kawai an baka shi.
Kawai sawa ake yi. Kai ma kawai ka gan shi ne a katin.
To kin ga anan ma a hukumance akwai kurakuran da ya kamata a ce ya kamata hukuma su kansu su gane cewa irin waɗannan gurare ya zama wajibi dole sai da takarda ta asibiti za a yi maka. To amma kuma akwai son zuciya na kin san wasu za su ba da kuɗi ne ma, wani so yake a mashi abu ne express kawai a yi masa ya wuce gurin.
Tabbas sosai. Kuma har ila yau Muhammad, akwai waɗanda zaka ga wai a wannan zamanin ba su san wannan gwajin jinin nasa ba, ba su san ina matsayarsu take ba. Inda mutane da yawa, ka gane, sun sani tun daga farko, tun lokacin da za a ce wai an haɗu kafin wani soyayya ta shaƙu da sauransu, tambaya ce kawai: menene matsayar jininki, menene matsayar jininka? In kin sani, ka sani, kaga babu wata matsala. In mai yiwuwa ne yiwu, in ba mai yiwuwa ba ne, kaga tun ba a yi nisa ba kowa sai ya tafi.
Albishirinki.
Goro.
Wallahi na zo na fahimci cewa akwai a wannan zai baki dariya ko? Akwai wanda ma yanzu haka a ƙwaryar birnin suke, ɗan birni, 'yar birni, ya birni, amma akwai wanda baya tantance maki ma tsakanin meye genotype ɗin da, kin gane, da blood type. Saboda wani in ka ce blood group ɗin ka ce meye genotype ɗinka, zai ce maka ai shi A positive ne ko AB ne ko Y.
Eh, da blood group. An samu matsala.
A'a, bai ma gane me ake nufi. To kaga mutumin da bai ma gane, ya kamata a ce mutane sun san muhimmancin wannan. Baya nufin da wai sai kai karatun abin da ya ce, a'a, wannan wani abu ne da ya kamata a ce mutane suna da ilimin shi, kin gane?
Tabbas. Ƙwarai.
Kuma ba abu ne da ya kamata a ce muna ha'intar juna muna ɓoyewa ba. A'a, abu ne wanda Allah ne ya saka a jikinka. Don haka baka isa ba, kamar yadda jininka yake ja ne nawa yake ja, baka isa ka ce jininka kai ya zama bulu ba. Ana nufin jininka zai zama rawaya ko ya zama kore, a'a, jan ne dai, amma akwai sinadaran da suke bambanci. So ba zaɓin ka ba ne jininka ya zama kala kaza.
Ƙwarai.
Tunanin nan da muke da shi, Maryam, na tsangwama, Na idan kamar wata larura ko wata cuta ta shafi wasu mutane, ya zama mun koma muna amebo, tsegumi, gulma da waye.
Akwai wannan.
Shi yake haifar da wanda suke da wani abun sai su ɓoye, su ce to su ma bari abin ya wadaci kowa, ya ratsa ya zama akwai a gidan kowa, sai kowa ya shiru da bakinsa.
Akwai wannan. To kaga kuma an samu matsala.
To ai halin mu wannan halin shi yake haifar mana da haka ai.
Tabbas shi yake haifar mana da wannan matsalar, don ko su masu irin wannan larurar ana cewa babu tsangwama, amma akwai wuraren da ake samun tsangwama gaskiya. In dai za a duba, akwai wuraren da zaka ga ana samun tsangwama. Ko a makaranta ko a ma'aikatu, idan aka samu ma waɗanda suke aikin kenan ko wanda suke ƙoƙarin zuwa makaranta, zaki ga ana samun irin wannan larurar. Amma dai yanzu bari mu je mu ji daga bakin masana, sannan mu ƙara samun ƙarin haske da wayewa a wayar da kan al'umma.
Bari mu fara shiryawa.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu a daidai wannan gaba. Za mu nutsa cikin shirin inda Muhammad zai kasance da bakonsa don samun ƙarin wayewar kai da sani akan ita wannan larura ta cutar amosanin jini.
To masu kallo, barkanmu da shigowa wannan zango. Kamar yadda muka faɗa muku a farkon shirin, shiri ne dai na musamman da aka saba gabatarwa a wannan wata akan abin da ya shafi larurar nan ta amosanin jini, wato sickle cell anemia. Kuma a yau muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, wanda mun saba kasancewa tare da shi a nan. Yau za mu kalli abubuwa ne da suka shafi kamar rayuwarmu ta yau da kullum da yadda al'umma suke kallon shi wannan batu. Idan ana bai da mu a cikin shirin, mun kasance tare da masana da kuma su kansu wanda larurar nan ta shafa, wasu ma kuma sun kasance iyaye ne. Don haka lokaci yayi da zamu ɗan yi waiwaye mu kalli abubuwan dake dake don ya mana ƙarin haske a kai. Dakta, barka da shigowa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya ƙoƙari, ya aiki?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Masha Allah.
Farko bari mu kalli abin nan tun daga matakin kamar su ƙananan yara. A mahanga irin taku ta wanda kuke nazartar kamar yanayi na kamar a zamantakewar mu ta yau da kullum, wani tasiri ita wannan cuta take da shi akan abin da ya shafi yaro shi kacokan kafin ma a zuwa kan iyayen nasa?
To, idan ka ɗauki ita wannan larura ta amosanin jini, kamar da ka ce sickle cell anemia disease, yara ƙanana suna son tana azabtar da su. Abin da sarki azabtar da su, saboda wasu ma idan yaran ƙanana ne ba su da bakin da za su yi magana su ce ga abin da ke damun su. Wani sa'in kuka za su yi ta yi a san da kafarsu take ciwo ko wani fannin jikinsu da yake musu wannan zafin ko zugar jiki. Wannan yana zama ya munana idan ya kasance iyaye ba a ma san cewa da wannan ciwon ba. So rashin sanin ma cewa akwai ita wannan larurar yana iya sawa shi wannan yaron ya kasance ya fi shan wahalar fiye da idan iyayen suna da masaniya. Ma'ana, iyaye sun sani, an yi gwajin jini, an tabbatar da cewa larurar wannan yaro gata. Kaga kenan an san maganin da za a yi, an san matakan da za a ɗauka, musamman idan akwai ilimin. Wani sa'in ana iya sanin ga yanayin jinin da ake da shi na mai larurar ne, to amma fa idan kuma babu wasu sauran hore-hore ga iyayen, misali yadda za a kula da yaran, irin abinci, tsafta, kula da shan magani, da sauran irin wasu maganganun daɗaɗawa, da tabbatar cewa harka na cizon sauro an tsaftace muhalli, duk da wasu abubuwa na inganta lafiya. Idan iyaye suna da wannan ilimin mu'amala da su, to za ka ga cewa yaran da suke da irin wannan ba su fiye samun wannan ba. Amma dai idan aka haifi yaro da ya fara tasowa ba a kuma sanar da wannan ba, to su a cikin yara gaskiya sun fi shan wahala. Shi ya saka yana da matuƙar mahimmanci ilimin ga iyayen, yana da matuƙar mahimmanci ƙwarai da gaske. Sannan ma kafin nan tukuna, ana haihuwar su iyayen wasu ko da ba su yi ba kafin aure, suna iya koma ma su je su yi, su tabbatar da ma menene nasu. So ma'ana gwajin jinin da muke ma faɗa ake ta magana, kaga saboda a kare samar da irin waɗannan, to ya kamata gwajin ma tun ko da bayan an yi auren misali, idan ba a sani ba, to yana da kyau a yi, saboda idan kaga an samu dama irin wannan, to an san akwai ilimin cewa akwai wani su jin wannan dama, akwai yiwuwar irin wannan zai taimaka. Amma dai magana ta gaskiya, yara suna shi sa wasu yaran tun a ƙananan shekarun, saboda azabar da suke sha, kaga yana shafar tunanin su wasu daga cikin su, saboda azabar ciwo, musamman kafin a gane menene. Kasan wasu a ƙauyuka ne, karkara da sauransu ma, har a birnin ma wasu sai a ga cewa ai ko jifa ne ko mayu ne ko ɗan ruwa ne ya kama, Iska ko wani irin wannan.
ko iska.
So kafin a zo ma a gano shi ma kansa.
A cikin wata al'umma shi ma yaran sun riga sun galabaita sosai, tun da wani sa'in yakan canza siffar da yanayi, kamar da muka ce kumburin kafa, hannu da sauransu, da kuma wasu bangarori ma na
Wasu ma su fara yanke hukuncin a ce ko yana da ciwon hanta, ko wani abu.
hanta Sosai sosai.
Kasan akwai likitocin gida.
So likitocin gida kuwa suna nan da yawa a lunguna da sakuna, wanda kawai su in suka zo za ka kawai buƙatar su kawai su bayar da abinsu a ba su kuɗi. Su shine, ba wai maganar ingantaccen lafiya ba. So gaskiyar magana, yara suna shan matuƙar wuya, wanda hakan yana buƙatar ko da wasu tsare-tsare za a yi, to a kula da cewa ɓangaren yara akwai matakai.
Maganar tsare-tsare, zan iya tunawa tattaunawa da kuka yi akan abubuwan da suka shafi dokoki da tsare-tsaren gwamnati. Shin kamar yadda gwamnati take ta yawan sanarwa maganar kamar a dinga zuwa asibiti domin haihuwa, shin idan ana ƙoƙarin kawar da wannan larura, bai dace ba a ce a profile ɗin jariri, abin nan chart ɗin nan da ake ba na jariri, a ce ana iya shigar da waɗannan ƙa'idojin, misali a awon jininsa ko wani abu, ya zama wani tsari da ya kamata a ce full information ɗin jariri tun farko lokacin da zai dawo gida an dawo da wannan, kila an san blood type ɗinsa in yana da irin waɗannan abubuwan, ya zama cewa tun farko an kaucewa shiga kokwanto na wannan abun. Akwai yiwuwar a shigar da wannan tsarin a abin a tsarin asibiti?
Wato yawanci akan bar abubuwa muhimmai a tafi wata abu, kila saboda watakila har yanzu ba a samu wanda nake kullum nake faɗa da shugabanni. In na ce shugaba, ina nufin wanda shi zai kalli menene ya dace na cigaban al'ummarmu. So misali yanzu idan kana da shugaba a matsayinsa na ko mataki, ko wani mataki, yana iya zuwa da tunani na cewa matakin farko shine duk yaron da aka harfa a tabbatar yana da wannan takardar tashi ta haihuwa.
Kuma tana da waɗannan jawaban.
Tana da wannan. Sannan bayan nan yana da file a asibiti. Sannan file nan na asibiti kuma duk wani gwaje-gwaje da yake. To amma wannan wanda za su aiwatar da wannan iyaye su ne masu kawar da wannan. Ko da wani shugaba ya kawo, to saboda ana iya haihuwar a wani wurin da babu irin waɗannan, misali kafin abin ya ɗaga. Saboda idan aka ce yau duk wani ɗan adam da ka sani ya san menene genotype ɗin shi, ma'ana ya sani cewa wani kalar jini ke da shi da irin ƙarfin jininsa, blood group haka da sauran wani mataki yanki-yanki na shi na jininsa, da ma sanin tarihin gida cewa gidanmu akwai waɗanda suke da wata larura ta diabetes ko kuma an taɓa yin kansa. Duka waɗannan iliman suna da amfani a wannan. To amma wanda za a shigar da kai a fayil misali, ana iya samun hatsari, ana iya samun kaza. So neman a zo ma a ɓata lokaci wani sa'in kafin a ce an gwaji an waye, idan akwai wannan record ɗin yana kawo sauƙi.
Kuma an riga an tabbatar da cewa sahihiya ce, ba certificate ɗin boge.
Shi yasa A ID card ɗin mutum ma a ba da wannan wurin na saka cewa ga blood group na kaza, ga waye, ma'ana ko da a hanya an yi accident, hatsari ko wani abu da suke da buƙatar jini, mutum baya cikin hayyacinsa.
Amma ka san akwai fa In ka ce ID card kamar driver's license da sauransu, za ka ga wani lokaci kai ka sani kafin ka je ma za a sa maka kawai sai a sa maka naka ne ko ba naka ba.
Kaga wannan. Eh to. To shi ya saka duk waɗannan mutane su gane hatsarin. Hatsarin shine idan kana da ID card ɗin da ke ɗauke da wani gidan jini, misali kana da Ba daidai da naka ba, to fa watakila in aka yi hatsari a wuri kana buƙatar jini, to wannan ID card ɗin zai ɗauka su je su ɗauko jinin da ba naka ba a ɗora maka, saboda ana ƙoƙarin ana kuma iya samun abin da kira da cross match, ma'ana a ɗauko wanda ba irin naka ba ɗora maka.
Bai daidai da naka ba.
Kaga daga nan sai dai ta Allah zai reacting ne ai. To daga nan watakila mutane da yawa masu rasa ransu a sakamakon samun su jinin da irin wanda ba nashi ba. So shi sa shi kullum yin abin da yake shine daidai shine mafita, ba wani kwane-kwane. So a ka'ida a ware cewa a tabbatar da cewa duk wanda aka haihu ko da a gida ne, to fa a tabbatar cewa an je asibiti, asibitin nan a buɗe fayil, duk wasu registration da ya kamata a yi nashi da gwaje-gwaje da waye a wannan yanayin, da ma wanda za a dawo wani lokaci, harkar allurorin rigakafin nan da sauransu, duka suna da matuƙar muhimmanci.
Wasu da yawa na nan zaune da mun bujiro da wannan abun daga mataki na kamar jariri, akwai magana abin da ya shafi raino. Wanda bai sani ba, wanda bai tsinci kansa a ciki ba, ba zai san irin wahalar da ake sha ba. Ba wahala, in aka ce wahala, akwai abin da ya shafi kashe kuɗi da sauransu. Ba sani ba, ku da kuke mu'amala da wannan mutanen, wani experience kuke da shi na irin yanayin da kamar su family suke shiga ta dalilin kamar reno? Wani lokaci ba mutum ɗaya ba, ba mutum biyu ba, za ka ga an fara tun daga matakin jarirantaka ta yaro har girmansa.
To ɗaya daga cikin inda za ka gane cewa aikin ba kaɗan ba ne, musamman ga wasu iyaye da kuma yawa daga ciki, shine yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Idan ka kaddara idan mutum yana da 'ya'ya uku, huɗu, biyar, to akwai yiwuwar cewa fa kusan kowane lokaci ana hanya asibiti. Idan wannan ya dawo, wannan na iya duma, yau in ba jini ba, yau kaza haka. So wannan yakan saka wasu iyayen ga cewa sun fita daga hayyacinsu, ko da masu kuɗi ne. So wannan damuwar takan saka wani sa'in ma wasu iyayen kan cewa ma sun gajiya, sai ga cewa shi mara lafiya shi ake bari da kansa shi kadai zai riƙa tafiya asibitin da ciwon da kyar da wannan ya je ya dawo. So duk kuma waɗannan abubuwan suna dangantaka da kallon cewa akwai tsangwama a tare da ni, ba a ƙaunata ba a shi saka ɗaya daga cikin waɗanda suka fi samun damuwa a cikin al'umma ta ƙwaƙwalwar ta wace ce gaskiya waɗanda suke da irin wannan larurar da ba su samu wannan kulawa ba, za ka same suna da irin wannan saboda irin wannan halayyar wanda kuma yau da gobe ne ke jin irin wannan. So don haka yana da matuƙar muhimmanci a ƙara ilmantar da iyaye da waɗanda suke da su da waɗanda ma ba su da su. Akwai hanyoyi da ake bi na kula da yaran nan.
Za mu zo ga waɗannan hanyoyin, amma kafin nan, kafin mu zo ga hanyoyi, ko da na manta, ka taɓo wani abu mai muhimmanci, abin da ya shafi kamar al'umma baki ɗaya. Amma kafin wannan lokaci, masu kallo, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Dr. Musa Abdullahi Sufi muke tattauna tare da shi akan wannan batu na amosanin jini, kuma mun taɓo wani ɓangaren da ya shafi su kansu iyali da kuma al'umma baki ɗaya. Idan muka dawo a daidai gabar da ta shafi al'umma su kansu, za mu ɗora, amma kafin wannan lokaci a dakace mu, muna dawowa. To barkanmu da dawowa. Har yanzu muna tare da Dr. Musa Abdullahi Sufi, kuma muna tattauna ne akan abin da shafi batun amosanin jini. A daidai wannan gaba za mu kalli su kansu al'umma. Dakta, ka yi maganar abin da ya shafi stigma. Farko akwai tsangwama, duk da ranar babu da muka fara kasancewa da shi a nan ya ce ba tsangwama, ta yiwu Allah ya sa ya fito daga yankin da kila su suna da fahimta da wayewar kai. Amma farko ma ambatansu da suna shi kanshi sikila da wani abu za ka ga ba su jin daɗi. Haka zalika a makarantu, saboda kila ko ba su shara ko ba su kaza ko ba su kaza, za ka ganin cewa sun zama wani abin nan, malamai ma wani lokaci ba sa fahimta. So akwai rukuni na mutane da dama da a wannan gabar nake so mu kalle su, ya kamata su gane su waye wannan mutanen da kuma yadda ya kamata a ce an mu'amalance su.
Haka. So na farko dai kaga a gida ne.
Na'am.
So a gida yana da matuƙar muhimmanci wanda yake da irin wannan larura a ba su gudunmuwar da ya kamata. Gudunmuwa ba ta sangartar da su ba, saboda su ma a cikin su zaka cikin wanda Allah ya su jaruman ne, shi sama a cikin sunansu ake ce musu jarumai, warriors. Za ga suna da san karatu, suna da fikira, wasu suna da fushi dai a cikin kamar yadda kamar ɗan adam da sauransu. Wasu suna da ƙoƙarin irin su tambayi abubuwa. In fact, wasu daga an tabbatar cewa kwakwalwarsu yadda take aiki wurin solving, ma'ana wurin magance abubuwa da tunanin, Allah ya albarkaci su da irin waɗannan abubuwa. To a gida a gane cewa waɗannan abubuwa ne suke tayan musu da shi, don wani sa'in bakar magana tana ɗaya daga ciki. Sannan kada a taɓa nuna an gajiya da su, a riƙa ƙoƙari ana ganin cewa wasu ayyuka da yake an san cewa misali wasa da ruwa cikin dabara, a kamar da kamar shi taimaka shara da sauran abubuwa na ayyuka da wannan zaga akwai wanda su zaga cewa suna yi abin ma da suke so kenan, gyaran ɗaki wane da sauransu. To amma dai a gane a gidan waɗannan abubuwa ne tun suna tasowa irin ba sa so in an yi magana irin wannan zaga yanayin sai a canza. Mataki na farko. Mataki na biyu kuma muhallin su ya kasance mai tsafta, a riƙa tsaftace shi saboda malaria in ta shiga kama su tana iya ba su wahala ƙwarai da gaske. So a kasance guri mai tsafta, irin abincin da za a ci daidai gwargwado, a tabbatar an ba sa irin wannan. Sannan a nuna musu su jaruman ne, a nuna su jarumai ne wurin duk wani abu da za a yi, wani taro za a je, wani wuri za a je, in dai lafiya lau ake a tafi, saboda shi wannan kulawar shi ke sa a ƙara samun ingantaccen lafiya. Sannan kuma a ƙoƙari a sanar da su cewa duk sanda suka ji wani abu ba daɗi ba, kada su yi shiru da bakin su, su bayyana, domin wasu daga cikin zaga cewa ciwon yakan daɗe a tare da su ba sa faɗa, sai su ta dannewa, su ta haɗewa, ya har ya tare yawa irin wannan.
amma ba sa
Sannan yana da kyau manya-manya su ɗan sani a unguwanni, saboda wani sa'in kamar da ka ce makarantu, yana da matuƙar muhimmanci mu ƙara kira ga makarantu da na islamiyya da na allo da Jami'o'i ci akwai mutanen da suke da irin waɗannan larura, ba masu ba da sauran al'umma, wanda kuma wasu sa'in kama a makarantu mun sha faɗa, in aka tashi yin bulala sai ga an zane shi. An sha kawo su Aminu Kano, manya-manyan asibitoci na ƙasar nan saboda bulala da suka sha a makaranta, da makarantun zamanin da na addinin.
Malami ya zane.
Me ya janyo wannan yawanci ba a sani ba. Kamar da ke ta faman kira ga shugabannin manyan makarantu, ya kamata ɗalibai idan aka zo a riƙa sanin suwaye suke da irin wannan larura, saboda su akwai yiwuwar ran da aka saka jarabawa ko kafin sati ma da jarabawa, watakila suna asibiti a kwanci.
Haka ne.
Ba laifinsu ba ne. So akwai tsari da ya kamata a yi na wurin karatunsu. Akwai waɗanda idan yanayin ya tafi na girma, zaga yana shafar ƙashinsu, su za ga suna ɗingishi. To kaga su ma akwai wannan irin aiki da ake buƙata. So al'umma ta gane cewa waɗannan mutane ne da suke buƙatar wata kulawa ta musamman, amma ba kulawa da za su ji su kansu kuma ana so a raina musu, domin wasu suna da irin wannan abin su kuma.
Za su kamar ana mun kallo, ba a ɗauka na kamar kowa.
Za su ji kamar Yawa, kamar yadda ake tallafawa sauran mutane da suke da buƙata, to su ma a nuna musu irin wannan.
Idan na fahimce ka, suna buƙatar a fahimce su ne, a mu'amalance su da fahimta. Ma'ana misali kamar malamin makaranta zai iya ganin idan an sanar da shi ɗalibin ka wane yana da larura kaza, misali hukumar makaranta za su ce a ajinka muna da ɗalibi kaza mai larura kaza. So don haka zaka iya ganin sa da fushi, zaka iya ganin sa da tambayoyi da wasu abubuwa, so kai masa uzuri. Sannan kila zaka iya samun sa wani lokaci yana fashin aji bai zo ba. Idan ya gaya maka bai zo ba, to ka masa uzuri, mu mun san da zaman wannan. So ba a samun wani, ana samun wannan gap din tsakanin hukumar makaranta da su kamar malaman, wanda za ga shi malami kawai ganin ɗalibi ya kila cikin ɗalibai da yawa.
Su kuma iyaye, su ma iyaye dole sai sanda suka kawo yaron ya kasance yana daga cikin abin da za su sanar da ita su jami'an makaranta.
Su bayyana.
Sannan kuma kada ya kasance an yi abin da zai kasance shi ya ji cewa kamar wannan ne, kamar wasanni in zai iya duka a yi da shi, duk wani abu da zai, amma misali kamar wasu abubuwa da nake tunani za a ji masa ciwo ko zai wannan, shi ma kuma kansa ya a samo masa da wannan ilimin. So idan ya kasance yau da ma'aikatan lafiya in an zo asibiti tun daga kan wurin awo ya kasance ana ba da irin wannan ilimin cewa waɗanda suka sami irin wannan gayan da ya kamata su tarairayi yaran su kula da su, haka makarantu, haka duk inda aka samu dama a ilmantar da al'umma a gidajen talabijin kamar na ƙoƙarin da Arewa 24 take yi a wannan karan duka. So shine mutane za su ilmantu su gane cewa to ashe a cikinmu, ashe yanda zan yi wa wani magana kaza da yanda zan yi mu'amala da wani kaza, watakila a nan idan nan akwai wanda ko wurin gaisawa kada akwai wanda ke da ƙarfin tsiya da in ya gaisa da mutum sai wannan, to kaga wani watakila hannunsa na ciwo, Kaga dole sai an kula.
Amma ana matse wannan hannu wani lokaci.
So kiran dai ma'anar ita ce dai shine mutane a sa musu wannan abin ya shiga cikin tunanin su gane, kamar lokacin da corona ta zo da aka fara maganar corona ba yadda ba, daga baya aka yadda mutane suka saka. To irin wannan ilimin ya kamata a yi shi ya yaɗu cikin al'umma tun daga gida, tun daga wurin makarantu, tun daga wuraren ayyuka ko wurin aiki. Akwai mutanen da a wurin aiki za ka kuma in suna aiki, in ka ba su aiki suna yin shi yadda ya kamata. Ni waɗanda muke ayyuka da su.
To amma maganar aiki a nan abun yake ma'aikatu, tun da kaga suna da kaifin basira, akwai ina ganin wasu dabaru da ya kamata ce ma'aikatu, ba za ka ce kila yana da kwarewa da kuma shi kaɗai ne kake da shi wanda yake da wannan kwarewa, sai ka ce saboda yana da wannan larura ba za ka ɗauke shi ba, ko kuma za ka iya managing ɗin shi. Ya kamata a ce ma'aikatu sun samu damar da za su yi managing irin waɗannan mutanen. Kila you can even work from home, za ka iya mun aiki da gida, musamman zamanin da ake amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa ko kuma internet ko wani abu makamancin wannan. Idan ba zai iya aiki full time ba, a tabbatar da cewa an ribace shi. Ba sani ba ko akwai irin wannan ma'aikatan da suke kula da wannan tsarin haka.
Eh, akwai, amma ba su da yawa, saboda kamar yadda na ce shi ilimin a ɓangaren mu gaskiya ya ɗan yi karanci wurin tunanin wannan. Kaga akwai yaran da na sani da muke aiki da su, ƙwarewar su ta kai a wuraren aikin su sun zama har award award ake ba su. Saboda me? In kana magana zuwa akan lokaci, in kana magana akan yin aiki yadda ya kamata. Akwai wanda na sani suna kasuwanci, ko ɗaya yau mun yi magana da shi, shine Nijar, shine Kamaru, yana karan kasuwancinsa. Akwai wanda ma yake tafiya ƙasashen Turai shi ma. Duka akwai su, akwai duk wani fanni da ka sani na rayuwa fa akwai irinsu. To kawai dai ka san kamar yadda ka sani, akwai masu ƙarfi, akwai marasa ƙarfi, akwai masu ilimi, akwai marasa ilimi. Akwai ran da na ga wani yaro a tasha, yaron nan kan saboda ina aiki da su na gane cewa wannan yaron da muka ɗauki yaron nan muka kawo shi asibiti, har ta fara taɓa hantar shi.
Subhanallah.
Maman tana da 'ya'ya irinsa guda uku, duk sun mutu. Ta ma jiki ta kuma zo ta farcewa, ta zo asibitin ma an yi rista, amma kawai kuɗin mota ya gagara. So yaron fa shi yake zuwa da wannan larura, zai zo wannan wurin ya yi bara, ya samu kuɗin da shi zai je ya ciyar bayar a gidan a ci.
So haka duk wannan wani abu ne da ai al'umma ma ya kamata a ce su gane cewa wannan yaron bai da lafiya, me ake buƙata, a ta za mu tallafa musu. To amma su ma al'umma yawanci ka san abu in ba ilmantar da an haska ba, da yawa za ga cewa ba za su gane na suka dosa ba.
Maganar al'umma, kamar akwai zaman da aka yi, ban sani ba ko da kai ne, da yake mun tattauna da mutane da yawa a nan, akan ce akwai damammaki da wani lokaci ƙungiyoyi masu zaman kansu da akwai na gwamnati waɗanda za ga an samar wasu damammaki wanda kila ko abin da zai sa a samu rangwame na magani ko dai wani abu makamancin haka, ko na karatu shi kansa. Akwai wasu damammaki da suke a nan ne wanda kila wasu suna can a gefe suna zaune ba su san da damar da suke da ita ba a matsayinsu na masu wannan lalurar, wanda ya kamata a ce sun je sun kwankwasa ƙofa don a tallafa musu.
Haka. So yanzu kaga akwai kamar a kungiyoyi za ka ga cewa sukan suna neman ma'aikata, sukan ce waɗanda suke da buƙata ta musamman. To su ɓangaren masu larurar ita wannan amosanin jini, akwai da za ka cewa a cikinsu sukan samu wannan sunan na masu buƙata ta musamman saboda watakila akwai rashi, sannan suna da wani ciwo da ya kai misali kafarsu ta samu matsala ko ido ya samu matsala da sauransu. To san su mukan kalle su sai mun ga cewa za su shiga cikin irin waɗannan. Wannan shi saka wasu ƙungiyoyin sun nemi ma'aikata muna ba da irin waɗannan, ko mu ce wani ga wata dama ta yi domin ku wannan. So kaga su a cikin su ba dukansu ne suke cikin wannan ɗin ta masu buƙata ta musamman, don wannan kace mishi mai buƙata ta musamman
sai ya ɓaci, kamar wacce magana da kace ba a so a nuna masa.
So gaskiya ba dukansu ba ne, amma wasu daga ciki suna iya zama karkar wannan.
Bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallo, muna dawowa. Idan muka dawo za mu dora babbar gaban nan da ta shafi gwaji kafin aure, ita za mu tattauna tare da dakta idan mun dawo bayan hutun takaitaccen lokaci. To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu aka riski shirin, zango ne na musamman da muke tattauna da masana akan abin da ya shafi larurar nan ta amosanin jini, kuma Dr. Musa Abdullahi Sufi shi muke tattauna tare da shi a yau akan batutuwan da suka shafi zamantakewar mu ta yau da kullum da kuma mu'amala da su kansu masu wannan larura. Yanzu gaba ce da za mu kalli abin da ya shafi gwaji kafin aure da kuma kila abubuwan da suka jibanci zamantakewar auren kansa da nasaba da suke da shi da abin da ya shafi shi gwajin. Dakta, akan sami rikita-rikita da tashin hankali a ce lokacin da wasu sun riga sun gama shakuwa bayan shekaru masu yawa. An zo dab da za a yi aure, kila ma ana gobe ko jibi za a ce a zo a yi certificate, za ka ga date ɗin ma wani lokaci kila jiya aka yi shi aka kawo wajen ɗaurin aure yau. Shin mece ce shawarar ku a hukumance, me ya kamata a ce an yi kafin mutum ma ya shiga cikin soyayyar gadan-gadan? Menene mataki na farko? Saboda wani lokaci shakuwa ce take sa a ita turjiya a ce ba za a rabu ba, kawai wasu su ce gara su haƙura da haihuwar, kuma wani abu ne wanda ba zai yi ba.
So mataki dai na farko shine su iyaye su kasance sun yi aikinsu a matsayinsu na iyaye. Ma'ana idan wani ya zo ya nuna yana son ya auren a wannan matakin, to tun daga sannan ya kamata a fara wannan ƙoƙarin sanin ina ake, ma'ana kaga tun kafin shakuwa kenan. Amma idan son samu ne, tun daga su kansu masu son juna, ya kasance na ɗaya daga cikin abin da za su ɗora wa kansu cewa to kin san ko ka san wani, a cikin tattaunawa ta ilimi, ba wai dare da za a ce kaza ai jiya kuma mun ji wani shiri da aka yi akan wai ashe kafin a aure soyayya ana yi tambayar na, amma ni na san na fa kaza ne, kin san na ko ka san naka, irin cikin dabara, kada a wai a fito abin bambara kwai, saboda wani sai ya tsorata ma, sai fara tunanin ko ana so a bincika na ba akan shi ne. To ma'ana kaga kenan da iyaye da kuma su kansu waɗanda suka fara jin cewa wataƙila ya kamata mu fara magana aure tun kafin a yi nisa. To babban abin da zai fi taimakawa kuma shine dokar ita kanta, dokar da ake da shi da za ta kalla wannan ɓangaren nan gwaje-gwaje. Kaga wasu jihohin sun yi kamar Kano, akwai doka ta tabbatar da cewa an san yanayin jinin kafin a tafi da sauran cututtuka ma duka ana duba. To amma dai malaman addini za su ba da gudunmawa ƙwarai, suka ba da haɗin kai wurin ilmantar da al'umma mahimmancin wannan. Sannan kuma shi kansa gwajin, wurin da suke yin gwajin sai sun ji tsoron Allah, saboda akwai waɗanda suke ba da na ƙarya, ko kuma shi waɗannan zai samu wani ma ba ma ma'aikacin lafiyar ba ne, saboda ya samu dama da takardar ya rubuta na ƙarya. So don haka sai an yi tsari na tantancewa, ba wai daga an karɓa. Shi sa gaskiyar magana wannan ana gobe ɗin da ake yi shi kansa akwai hatsari a tare da shi.
Ka gane shi wannan gwaje-gwajen ba wai ana magana ne akan kawai maganar amosanin jini ba. Ana maganar su cututtuka irin su diabetes, irin su cututtukan da za su iya yaɗuwa a cikin duka HIV duka So to kaga dole so abin a daina kallon shi ma gwaji ne na iya wannan, saboda yana da kyau idan aka ce za a zo a yi har abu da ya shafi aure, to lafiya na daga cikin muhimman abubuwan da ya kamata a sani.
Ba ma HIV da ake magana ma, ba ma ita ba, akwai maganar su diabetes
Idan kuma ya kasance an riga an zo dabda kuma gane cewa gashi akwai mabambantan wannan, to na farko mutane su gane soyayya ta halakar da mutane da yawa a duniya, soyayya ta cutar da mutane da yawa a duniya. So mutum yana so ya kasance cikin irin waɗannan. Abin da nake nufi a nan shine, idan har shawarar da likitanci ya bayar cewa akwai matsalar ana iya samun haifar wannan, to kullum muna nasar da cewa to fa duk wanda ya yadda ya san cewa ina da irin kaza kuma ya amince ya tafi kaza saboda soyayya ko kuma sarrai na wasu da ko iyaye ko yan uwa ko wani san abin duniya a je ai, to in aka sami irin wannan fa, to ka kaddara kan cewa kai ne sanadi.
To amma in kai wannan maganar, ai wani zai tambaya, dakta, an ce akwai doka, ma'ana akwai doka, gwamnati shin ta hana ne ko kuma akwai wani mataki da ta ɗauka? Saboda in aka ce doka, yanzu misali maganar da ake, gwamnati ce take wani lokaci ana duk maganar da muke muna cewa gwamnati ya kamata ta yi kaza ga waɗanda suke da larura. To don haka idan gwamnati ta ce ita ba ta yarda ba a jihar ta a dinga yin auren waɗanda cewa in aka haɗa jinin su za a samu yiwuwar haihuwar masu wacce larurar, kaga an ƙara ɗora mata wani nauyi na kula da sunan gaba kenan. Shin gwamnati me matsayinta akan wannan haɗin jinin? In ta hana ne, to ya ake samun tsallakewa har a yi irin auren?
Gwamnati idan ta yi doka, akwai matakai na aiwatar da dokar. So mataki na farko shine idan gwamnati ta ce wannan jihar yau duk wani aure da za a yi sai an ji an yi wannan gwajin, wa za a gabatar wa gwajin?
Malamai.
Kaga malamai sanda aka zo ɗaurin aure. Saboda haka gwamnati ya zama dole a gare ta duk wani malami da aka san yana ɗaura aure a kira shi, malamai, gwamnati, likitoci, a zo malaman da suka fahimci abin zo su ilmantar da juna akan illar da ke tattare da irin aka bar irin wannan abin ya ci gaba da faruwa. Kullum ina faɗa, mutum fa ba zai gane irin wannan abin ba sai ka ziyarci manyan asibitoci da fannin da ake kula da waɗannan masu ciwon. Shi sani da dama idan na sami irin wannan ana soyayya ana kaza da kaza, su sun je sun duba sun waye, gayyatar su nake in ce gobe ku zo mu haɗu, in je in ɗauko su mu zo da su su ga yanda ake yi. Sai sun gama tsaf cikin hira sun ci to akwai yiwuwar kuna iya samun irin waɗannan yara.
Yawa su gane wa idon su irin wahalar da ake sha.
Su gani ai Yawanci wasu ai ba su gani ba, ba su sani ba.
Ji suke.
Akwai ran da muka je da wasu da suka je sai wani yaro ne kafafuwan ma ɗaɗɗaure masu ake saboda zugin da suke mishi.
Subhanallah.
Yana ta juyi, yana ta wannan, muna ta ƙoƙari ma za a samu emergency da na zo wurin da sauransu, aka samu dai Allah ya taimaka, yana buƙatar a ƙara ma jini, yana buƙatar kaza, yana aka taimaka, duk suna gani muka yi wannan abin. Da muka dawo da kuma suka ga wasu yaro shi kaɗai zaka ji ya tsallar kuka. Na ce na ce so mu gara cewa shi fa Allah da halitta ɗan adam bai yi shi domin ya wahalar da shi ba.
Saboda raɗaɗin da yake
So kada ɗan adam kuma ya zo ya amfani da wani yanayi ya riƙa cewa ai kaza. A'a, duk abin ai ilimi amfaninsa shine idan har ƙwararru suka yi bincike aka tabbatar kuma suka faɗi cewa kaza haka ne, kuma ga hujjoji sun nuna cewa hakan yana faruwa, to ya kamata duk mai hankali ya fahimci wannan.
Dakta, wani abun da yake wato damun mu shine wata al'ada da wata fahimta da muke da ita. Mun kai wata gaba da ya kamata a ce ana iya bayyana wa juna gaskiya. Misali wancan bayani kai bai kamata ma a ce sai an yi kwana ba. Ina ganin akwai wata magana da muke da Naomi a nan cewa zan iya tunkara ki na ga akwai shakuwar da za mu yi aure. Misali zan iya cewa ni jini na misali AS ne. Da a ce naki zai haɗu da nawa, to ina ganin ya cancanci mu yi aure. To amma kuma bayyana haka mu kuma akwai wani psychology da mutanen mu suke da shi. Za ka ga akwai yanzu haka ka san akwai wanda suka fara alfahari da za ka ga ai O plus ne ni AA kaza kaza, jin shi yake shi kamar wani grade. Ban sani ba akwai wani abin da ya kamata a ce mutane su fahimta wanda zai kauda mana wannan tunanin daga ɓangaren ku a hukumance. Me ya kamata mutane su sani dan jinin ka wani O positive ne AA, bai kamata kuma ka ringa kallon wasu wannan kuma wasu kaga a hakan shi yasa suke boyewa, wani ma sai sa a canza masa.
Ai shi kullum abin da dan adam ya kamata ya imani da shi shine duk halittar daga Allah ya daidaita. So akwai dalilin da yasa ya yi ta, akwai manufarta, akwai abubuwanta. To amma kuma ilimin anan shine duk wani yanki da kake da shi na jikinka, na jininka, akwai kai ma abin da Daga kamar masu AA, ai mun san masu AA suna shan wahala da malaria misali.
Na kasu ne.
Su kuma Allah ya jarrabe su ƙwarai da gaske ta nan ɓangaren. So ma'ana ba wai kai ma 100% ba ne dan kana AA ko wannan. Abin da ake cewa dai shine kamar yadda a cikin auratayya za a ce a nemi mai tunani, mai hankali, mai ladabi, mai wa, to wannan shi ma ya ɗaya daga cikin dacewarka wurin irin yanayinka. Ai misali, ai mai SS na iya auren mai AA.
Haka ne.
Mai AS na iya auren mai AA misali.
Gaskiya ne.
Wannan ba matsala, ka gane? Sauran dai haɗuwar ne ake tunanin cewa a hasashe na kaza to ana iya samun kaza. To gudun fa da ake fa, ana ƙoƙari ne ma fa a kare mutum imaninsa, saboda akwai mutane da yawa da suka yi irin wannan abin, daga baya kuma imaninsu ya karkada.
Dakta, lokaci ya riga ya riske mu, amma ko da ɗan rabin sakanni 2 ko 3 ne, wace shawara zaka bayar ta bai ɗaya?
To shawarar shine ne mutane su riƙe gaskiya, kowa ya san yanayin jininsa, a je a tambaya, kuma a rage wannan jinkirin wai har sai lokacin ana gobe aure za a je a yi. Sannan ma'aikatan lafiya, ba kowa ne ƙwararre akan abin kula da masu lafiyar sikilas ba. Akwai ƙwararru a asibitoci, so a daina biye wa cikin unguwanni da kowanne karabiti shiriri ta zo yana da akwai ƙwararru, a tabbatar cewa ƙwararru su suke kula da waɗannan lafiyar. Sannan a kasance an faɗi gaskiyar yanayin jini. Hakan zai taimaka mana wurin yawan da ake ganin muna da shi a duk duniya mu samu sa'ida, domin a samu lafiyar al'umma, sannan a cika ba da tallafin su, a riƙa ba su gudunmuwa, sannan a yi dokoki wanda ya kamata a ce an kawo ƙarshen wannan abu da ci gaba.
Dakta, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode ba.
Da fatan wannan kiran da dakta ya yi zai yi amfani mu gaba ɗaya. Abu mai mahimmanci shine faɗar gaskiya da tabbatar da cewa wato duk lokacin da za ka bayyana wannan abun, ka sani cewa ba wai na kasu ba ne kake da shi. Don ka bayyana, kai kanka kamar wani ceto kake yi na rai da kuma taimakawa kanka da kanka. Za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo a gaba ta gaba, Maryam za ta kasance tare da malam domin jin wani batun da ya shafi wannan maudu'i amma ta fuskar addini. Ku kasance tare da mu.
To barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda kafin a tafi hutu Muhammad ya riga ya yi shimfiɗa cewa za mu kasance da bako don ƙara tattaunawa akan wannan larura ta amosanin jini. Bakon namu ba wani ba ne illa Shehi Mustapha Sani, founder of Mai Jama'a Institute for Islamic Research and Studies. Da fatan za ku kasance tare da mu don jin ya tattaunawa za ta kasance. Malam, barka da shigowa.
Barkanmu da Lafiya, alhamdulillah.
An shigo lafiya? Tambaya ta ta farko a nan ita ce, me addinin Musulunci ya tanadar game da ita wannan larura ta amosanin jini, yanda ake gadata daga iyaye zuwa yara?
To, bismillahir rahmanir rahim. A addinin Musulunci ya kalli lafiya ne baki ɗaya da siffa ta ga baki ɗaya.
Na'am.
Kuma dukkanin abin da zai tabbatar da rayuwar ɗan adam ta inganta ta hanyar lafiya, to addinin Musulunci ya yi dokoki masu tsauri, wanda saboda idan rayuwar mutum bata inganta ba, lafiyarsa bata tabbatu ba, to babu abin da zai zama na rayuwarsa ya yiwu. Shi yasa akwai wani lokaci da Sayyidina Jabir bin Abdullahi yana ba da labari cewa sun yi tafiya da wani daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wani dutse ya faɗo masa aka. To da dutse ya faɗo masa aka, sai kuma uzuri ya kama shi ne sai ya yi wanka da daddare. To sai ya tambayi wanda suke tare cewa to yana da damar da zai yi wanka ko kuma a yana da damar da ba sai yi wanka ba, ko kuma ya zai, saboda kansa dutse ya faɗo masa ya fashi. To sai wannan wanda suke tare sai suka ce masa ba shi da dama, tunda uzurin wanka na addini ya kama shi, sai dai ya wanka. Wannan bawan Allah ya yi wanka, yana yin wanka tunda kansa ya fashe ya jini, sai ya zama na wannan ya zama na silar rasa ransa.
Subhanallah.
To sai wannan mutane sai suka ba wa manzon Allah labari ga abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi sosai, ya ce wannan mutanen a gurin Allah kamar sun yi kisan rai ne. Abin da ya kamata da ba su sani ba sai su yi tambaya.
Tambaya, tabbas.
To addini yana ba wa lafiya duka muhimmanci na gaske, ta yadda duk abin da zai kare lafiyar ɗan adam, to a addini kamar shine a mataki na farko na kulawa. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ma yake faɗin kamar wannan kamar shine ma abin da ya danganci abin da ake cewa alamiya. Addinin Musulunci ya kalli dukkanin rayuwa tun daga farko har ƙarshen duniya har nan gaba. To manzo Allah ya yi tsarin cewa ma kafin mutum ya yi aure, manzo Allah ya ce dole ka binciki Irin matar da za ka zaɓa ta haifa maka ɗa.
Tabbas.
Manzo ce takhayyaru li nutfikum, ku zaɓi irin matar da za ku haɗu da ita wadda za ta haifa muku ɗa, saboda fa'innal irqa dassas, saboda kamar ana yin gado, jini yana bin ainihin dangi, ana yin gado. In mutum yana ɗauke da wani abu na ciwo ko wani abu mara kyau, to wannan gadon zai iya bibiya ya zamana idan ka ɗauko matar da bata dace da kai ba, to sai ya zamana wannan rashin dacewar ya bi wannan ɗa, ko na wani ciwo ko na wani hali.
Wato kaga addini ya riga ya tanadar da wannan doka da bin wannan rule ɗin tun da kenan.
Sosai ma kuwa, shine wannan nassin zahiri ɗin, tunda manzo ya ce amma fara yin zaɓen kafin a yi auren. Kuma malamai sun kalli ma wannan, ya zama na hamma sun yi dokoki tuntuni ma a fiƙihun musulunci cewa akwai abubuwan ma da wannan in bayan an yi aure suka bayyana, to take ma kawai automatically auren ya ɓaci.
Ana iya warware auren.
A'a, ba ana iya warwarewa ba. In aka ce ya ma ɓaci kawai.
Ya ma ɓaci kawai.
Ma'anar ya ɓaci ma kawai wannan auren ya tashi daga aiki, ita ta tafi shi ya kama gabansa kawai, ba wannan auren.
Na'am.
To kuma wannan abubuwan da suke sa duka cututtuka ne, wanda wannan cututtukan malamai duk sun faɗe su a cututtuka ne masu bin jini, masu yin nasu wani ya taɓa wani. To kinga tuntuni ashe addini ya kalli wannan al'amuran, kuma addini ya bayar da fuskar cewa wato a nemi kariya tun kafin ma a zo ga a yi auren.
Kafin ma a zo, kar ma ya zamana sai an zo an aure an warware shi ko an katse shi.
An warware. Yau saboda haka in kuma ya zamana an ma riga an yi auren ba a duba haka ba, to a gurin musulunci in ya bayyana, to wannan auren take ɓatacce ne.
Na'am.
Ba ma wai za a ce wai a ce kotu a saki a raba aure, a'a, kawai auren ma ya ɓaci kwata-kwata.
Ya ɓaci shikenan, ya tashi daga aiki.
Ya tashi daga aiki.
To malam, kamar yadda kuke mu'amala da mutane, an saba mu'amala da jama'a, ta ya kake ganin, kana ganin kaso nawa ne na jama'a suka karɓi ita wannan larurar ma?
To gaskiya karɓa kala biyu ne, ban san wanda kike nufi ba. Ma'ana karɓa na yadda da cewa akwai larura.
Na yadda da cewa akwai larurar.
Mutane lallai sun yadda, ba wanda yake kokonto ai, tunda abu ne da yana faruwa kuma ana gani, kuma ana ganin illa, kowa ya yadda.
Aka san akwai a cikin mutane akwai waɗanda suke ganin ita wannan larurar ta alakanta ne kamar da shafar aljanu ko wani abu.
Gaskiya mutane sun yarda, a ni dai irin waɗanda nake mu'amalanta da yadda na fahimta. Illa dai mutane abin da yake akwai jayayya a fahimtar su akai shine wato cewa wannan larurar a yi dokoki ko a yi wani tsari na dole a tantance kafin a yi aure wanda yake da zai iya ɗauka in an yi kar abi. Wannan shine ake da matsala da mutane gaskiya. Saboda so tari mutane suna da fahimtar cewa ciwo kaddara ne daga Allah. Kuma iyayenmu da kakanninmu duk sun yi aure ba ma su san da wannan gwajin ba da sauransu, kuma suka zauna lafiya.
An zauna lafiya, tabbas.
To irin wannan tunanin gaskiya shine dai abin da zan ce yana a zukatan mutane. Amma yadda da ciwo, saboda abu ne da yana a fili kuma kowa yana ganin ga yadda ciwon yake faruwa, ga yadda marasa lafiyan nan suke wahala, to bana jin akwai rashin yaddarsa ni dai a yadda na fahimta.
Suke shan wahala, tabbas.
Illa dai wannan mataki na ɗaukan mataki na kariya, to shine ake da damuwa da mutane wajen fahimtar da suka yi wasu abubuwa na gado da na addini ba a daidai ba. Wannan shine inda matsala take.
Tunda mun ɗauko magana ta mutane, alƙaluma sun nuna cewa a shi wannan yankin namu na arewa, a nan ne wannan larura ta fi ƙaruwa, ta fi yaɗuwa. Kana ganin shin menene matsalolin da suke kawo hakan?
Gaskiya matsalolin ni a iya fahimta ta bai wuce abu biyu ba. Na farko akwai abin da muke ce masa at-tau'iya, wato ƙarancin bayar da awareness. Abu na biyu kuma da yake sa ainihin ake samun akasi akai shine a yankinmu na arewa, musamman jihohin da yake musulunci ya yi ƙarfi ɗin nan na arewa, muna da 'yan matsala ta wato rashin fahimta mai kyau. Ba na son na faɗi yadda mutane suke cewa muna da jahilci, ba jahilci ba ne, illa dai muna da fahimta wadda yake kamar ba ainihin yadda ya kamata mu fahimci al'amur.
Ana fahimtan abin negatively kenan.
Negatively, negatively. Yau saboda misali kamar mun yadda komai daga Allah ne, haka ne. To amma kuma komai daga Allah ne akwai dalili da sababi.
Tabbas.
Kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai hadisi, sahihin hadisi ne tunda yana cikin Imam Bukhari, wanda kuma duk abin da ya musulmi Ahlus sunna shine mafi ingancin littafi na addini.
Na'am.
Cewa Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya kasance yana faɗin hadisai guda biyu.
Amin.
Hadisi na farko, yana yawan ba da hadisin cewa manzon Allah ya ce la adwa wala tirata wala shamata wala safar.
Wato manzon Allah yana faɗin cewa babu wani tashin ciwo a ce wannan ciwon yana kama wani daga wani, babu wannan addini. Sannan babu kamar camfi, mutum ya ce wannan kaza na ɗauke shi ne daga wani. Hadisi na farko kenan, malamai sun magana akai. Hadisi na biyu shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yuridu mumridun ala musih, wato kada ya zamana wanda yake da dabbobi, tunda mun san Larabawa a lokacin suna da kiwo. To kada wanda yake da dabbobi na raƙuma marasa lafiya wanda wani ciwo ya taɓa su, to kada ya haɗa su ya kai su gun shan ruwa inda dabbobi masu lafiya suke zuwa.
Suke.
Saboda idan suka je, tunda ba su da lafiya, sai su sha ruwan, ciwon nan ya tayi naso ya kama.
To kaga duk Za a gauraya kenan, wanda yake da lafiya kuma zai haɗu shi ma ya zama mara lafiya.
Za a gauraya. Ya zama shi ma ya kamu.
Malam, muna kan magana ta malamai, zan so in ji wace irin rawa ku malamai kuke takawa a ɓangaren wajen raguwa ko karuwan wannan larura. Amma kafin ka bani amsa, za mu je hutun takaitaccen lokaci sai mu dawo. Masu kallo, da fatan kuna tare da mu, za mu je hutun takaitaccen lokaci, a dakace mu, muna dawowa. To barkanmu da dawowa. Har ila yau dai muna tare da Shehi Mustapha Sani mai jama'a, muna tattaunawa akan wato larura ta amosanin jini, inda za mu dora. Malam, ina ganin kafin mu tafi na riga na yi tambaya ta inda nake cewa wani irin gudunmawa ku malamai kuke kawowa wajen karuwa ko raguwar wannan larura a cikin al'umma?
To gudunmawar da malamai suke bayarwa shine malamai ana cewa magada annabawa ne ko? To shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kowane annabi ma aikinsa shine duk abin da yake na alkhairi ya nuna wa al'ummarsa, duk abin da yake mara kyau ya hana, ya koya musu su kiyaye. To malamai na gari wanda suke fahimta, gudunmawa a nan shine wato suna wayar da kan al'umma ne, suna nusar da su su kiyayi kama dukkanin sababan da za su kai ga yaɗuwar wannan ciwon. Saboda addini ya yadda duk abin da zai bayar da kariya, to a yi wannan kariya din kafin a ce abu sai ya faru za a nemi maganinsa. To babba gudunmawar malamai shine dukkanin gurare na majalisai na ilimi da ake sauraron malamai, kamar hudubobi na ran Juma'a, kamar halkoki na karatu, to malamai lallai suna ba da ainihin cikakken faɗakarwa na al'umma su kiyayi dukkanin hanyoyin da za su yi sa a kai ga yaduwar wannan ciwo. Sannan kuma na biyu, malamai suna yin aiki na tarayya da likitoci wajen su ma su fahimci menene wannan ciwon, yawa larurar ya take, saboda baka yin bayanin abin da kai ma baka gama saninsa ba.
Ita larura, tabbas.
To su ma su fara fahimta ta yadda haka zai sa su fahimtar da al'umma ta hanyar da za su gane. Da akwai al'umma, akwai mutanen da duk yadda likitoci suka kai da yin bayani, to wani ma sai ya ce wannan yaran Yahudawa ne sun sa su yi mana wani.
Kaga wannan shine babban tasiri da malamai kuke da shi a cikin al'umma.
To amma lallai malamai in sun fahimta, to za su gaya mutane cewa wannan abu abu ne da yake da alaka da rayuwar mu ta yau, abu ne da ya kamata kuma a kula.
Kuma kaga za a samu sauƙi tunda yana zuwa ne daga gurinku, kuma al'umma sun fi aminta da lafuza da suke fitowa daga bakin ku.
Eh, gaskiya ne, tunda al'umma suna kallon malamai suna ɗora su akan hanya ne da za ta yardar da Allah da annabinsa.
Kwarai da gaske. Kamar kuma yadda kullum ake fama da al'umma, kullum kuna kwadaitarwa akan samun lada, a nemi lada da sauransu. Shin ya kake ganin idan masu hali suna ɗaukan ɗawainiyar masu wa'annan larura, musamman ma wa'anda ba su da hali, masu larurar?
To Wannan kin yi matashiya mai kyau, kamar kin yi ƙarin cewa ya kamata ma a ce a cikin hanyoyin da malamai za su bi to a kwadaitar da masu hali su taimaka. Wanda kuma lallai wannan abu ne mai kyau cewa wanda suke masu hali, to so tari muna ɗauka cewa ko kuma masu hali da suke ji cewa ainihin hanyar samun lada shine yin sadaka, a bayar da abinci, a ɗauki dukiya mara shi a bashi da sauransu. To amma wannan ma lallai hanya ce ceto rai. Saboda haka masu hali lallai malamai su shigar da wannan cewa masu hali su dinga yin ƙoƙari wajen zuwa asibitoci da duba da santoci na lafiya, cewa a dinga ɗaukan nauyi na wanda ba su da iko a wannan ciwon a kula da su. Sannan akwai waɗanda abu in ya riga ya faru ba yadda za ka yi, an riga ya zama sun yi auren sun fara hayyafa, kuma ga ciwon nan ya zama ya fara kamar fin ƙarfin rayuwa. To masu hali su taimaka wajen ba da magunguna da wajen ɗaukan nauyin wanda wannan ciwo ya same su da wajen taimakawa ma rayuwarsu ta yau da gobe.
Saboda kaga su a kodayaushe suna buƙatar taimako, Ko ba haka ba?
Sosai.
Wani hali kake ganin masu irin waɗannan larura suna shiga a ko da yaushe?
Babban halin da suke shiga shine larura tana yin tsanani da kusan kamar zan ce a psychologically kenan, nafsiyansu ma yana canzawa.
Na'am.
Saboda wanda yake kamar yanzu misali, akwai baiwar Allah da na sani tana da 'ya'ya akalla sun kai takwas, wanda kowa a cikin wannan 'ya'yan yana ɗauke da wannan larurar. 'Ya'yanta bai fi biyu su ne ba su da ita ba. To wannan baiwar Allah kullum tana hanyar ganin likita. Ran da wannan ya samu sauƙi, gobe wannan yanayin ciwon ya dawo masa. To wannan yanayin ya sa za ki ga masu ɗauke da ciwon kamar nafsiya ɗinsu ma ya fara canjawa, suna wani tunani na daban, kamar suna jin su sun zama wasu ababen warewa a cikin al'umma, saboda kullum ana kallon suna da wani ciwo da wani lokacin ma kamar yana kusa da ya nakasa rayuwansu.
Tabbas.
Saboda yakan kai ga masu ciwon kiga wasu gaɓoɓinsu ma ba sa aiki yadda ya kamata da sauransu. To suna samun kansu kamar suna jin su irin an ware su a al'umma, saboda haka sai tunaninsu ma ya fara sauyawa.
Wannan haka yake.
Wanda dama mun san duk ciwo mai tsanani akwai ciwon da har taɓa ƙwaƙwalwa yana yi, ya zama kamar mutum ya yi kamar taɓuwa na hankali.
Sosai. Tabbas.
To shi ma wannan ciwon da yawa masu ciwon suna shiga, amma ni dai a ƙarshen kaina duk inda na ga irin wannan ina mutane nasiha da cewa su yi haƙuri kawai, shi ma wannan wani jarraba ne daga Allah.
Daga Ubangiji, tabbas.
Kuma jurewa da sauransu da karɓar ƙaddara shi zai sa mutum ya samu ladan abin kuma ya ga ya samu sauƙinsa. Wanda kuma rashin jurewan ko abin nan ba zai sa ka baka lafiya ba.
Tabbas haka ne, ba za a samu lafiya ba. To amma malam, me kake ganin shine mafita ga wannan larura musamman ta fuskar addini?
Wannan mafitar shine abin da na fara faɗa ɗazu ne, yadda Sayyidina Abu Huraira ya fara kawo wannan hadisin. Babban mafita shine wato addini ya sa wata doka, wanda wannan dokan malamai suka ce tana cikin ma manya-manyan kamar rukunai. In ka raba addini kaso uku, to wannan dokar ta ɗauki kaso ɗaya na addini. Shine wannan hadisi na manzon Allah na la darara wala dirar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Addini bai yarda da cuta ba, bai yarda da cutarwa ba. Ma'ana duk abin da zai bayar da ɗan adam ya cutu, to addini ya yi duk abin da za a yi na ai maganinsa. To mafita a wannan yanayin shine abu wannan wasiyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ainihin mutum tun kafin a yi aure mutum ya zaɓi wadda za ta haifa masa 'ya'ya.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Wannan ya wuce yadda sau tari malamai kawai sukan fasar cewa ana nufin ka zaɓi mace mai addini, mace 'yar gidan daraja da sauransu. Ya wuce haka. Ma'ana ai a ƙarshe manzon Allah ya ce saboda wato jijiya tana yin nasu. Wato ko da tana da addini da sauransu, in tana da wani larura ko wani ciwo, saboda aure ai wani zama ne da Allah ya ce litaskunu ilaiha, an yi aure saboda a samu nutsuwa haka, a samu kwanciyar hankali.
Tabbas.
To amma in ya zama na zaman auren nan babu haka, ciwo ya zama ya ta'azzara a cikin wannan gidan aure, ba maganar nutsuwa, ba maganar kwanciyar hankali. To saboda haka mafita ta farko shine ɗaukan wannan tsarin na cewa kafin a kai ga aure a san menene halayyar lafiya ta masu auren nan, idan akwai yiwuwar faruwar wannan ciwon tun kafin aure an datse shi.
Tabbas.
Saboda haka ya fi a ce sai bayan an yi za a fara kici-kici kuma na ya za a nemi magani.
Ya za a yi, tabbas haka ne.
Sannan mafita na biyu na maganin wannan shine lallai al'umma su ringa yadda suna sauraron magana ta masana. Idan an ce masana kuma ba kaɗai malaman addini ake nufi ba. Masana su ne waɗanda duk suke da alhakin su gaya wa mutane ya za a tafi da rayuwa akan wannan, kamar likitoci. Duk abin da su faɗa, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa ya ayyuhal ladzina amanu ati'u Allah wa ati'u rasul wa ulil amri minkum. To ulul amr a kowane abu su ne waɗanda suka san wannan abu. To lallai mutane su dinga sauraron shawarwari na masana da abubuwan da suka faɗa, kuma idan sun faɗa in dai ba abu ne wanda wai ya ci karo da koyarwa na addini ba, to in ana son zaman lafiya abu wannan shawara ɗin.
Tabbas.
Saboda mun ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi rashin lafiya so da yawa. Kuma duk sanda manzo ya rashin lafiya ba yana yin magani ne ta hanyar ilimi ba, ma'ana a ce ya tambayi malamai ko na ahlul kitab, ba haka manzon Allah yake ba. Yana tambayar masana na likitanci, wanda shi yasa aka ce mai ɗakin manzon Allah Sayyida Aisha ta san magunguna iri-iri. Kuma aka tambaye ta dalili, ta ce saboda manzo yana yawan rashin lafiya, kuma duk sanda ya rashin lafiya yana neman magani daga mabambantan masana. To kin ga kenan hanya ta kubucewa irin wannan ciwo, musamman wannan amosanin jini yanzu da yake ana so a ga ƙarshen sa. To hanya shine a yadda da shawarwarin masana ga waɗanda yake rayuwar tasa an riga an samu kai a ciki.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Wanda kuma ba a samu kai a ciki ba, to a ɗauki matakai na kariya kafin a mayi ga auren.
saboda a tsallake faruwa abin tun bai faru ba. Wannan shine hanyoyi mafiya kyau na kiyaye kai daga wannan lamari.
To malam, idan muka kalli kuma fuskar gwamnati, ta yaya kake ganin za a ƙarfafa doka ta hannun gwamnati ta yadda za a daƙile samun wannan larura?
To gwamnati ita tafi kowa ƙarfi da iko, kuma tafi kowa damar magancewa idan ta kalli tana so ta yi din, saboda su suke da shugabanci na zartarwa da yin doka. Kuma addini ya yadda, ko da a addini abu yana halal ya halatta, ko kuma abu addini ma ya faɗi cewa ya haramta, ƙarshe dai kenan, to addini ya bata wata ƙofa ta exception, a ce akwai wani yanayi na larura ko na dole da a nan shugaba an ba shi dama ya yi wani hukunci na musamman. Wanda shi ake cewa taqyidul mubah. Zan bayar da misali, kowa ya san dai kamar sata haramun ce, kuma addini har yayi doka ga hukuncin da za a yi wa wanda ya samu aka samu yayi sata.
Sata.
To amma wani lokaci da wani tsanani ya faru na tashin hankali, lokacin Sayyidina Umar shine shugaba halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidina Umar sai yayi gyara, ya ce idan an kamo wanda yayi sata, in abinci ya sata a ƙyale shi.
Saboda yanayi na matsatsi da ake ciki.
Saboda yanayi ya ta'azzara. Tare da Allah dai ba wanda inda Allah ya ce ya halatta mutum in yana jin yunwa ko ya sata abinci.
Yayi sata.
To amma saboda yanayi shugaba yana damar da zai yi wata doka saboda wani yanayi na larura na dole ya wannan damar.
Allah ya bashi wannan damar.
To gwamnati gaskiya ya zama na dole, tunda ai ko a doka dai babban haƙƙinta shine kare rayuka. Shi kuma lafiya shine abu na farko na kare rai kai ya salwanta. To gwamnati ta yi wasu dokoki da waɗanda duk suke da ruwa da tsaki na masana da masana na addini, duk su ba wa gwamnati haɗin kai a yi dokoki wanda za su sa tsari na kawo ƙarshen wannan ciwo ɗin, kamar dokar ita wannan gwaji, wanda dai a yanzu ba matakin da ya fi wannan. To a ce gwamnati ta mai da wannan doka, duk sanda za a yi wani aure, kowane masallatai a ce daga sharuɗan da za su tabbatar da ingancin auren shine a ga wannan gwaji.
Gwaji.
Eh, shaida ta wannan gwaji, ta yadda idan aka ga babu wannan shaida ta wannan gwaji, to zai zama na auren nan a hukumance ba a yadda da shi ba. Wannan zai taimaka matuƙa. Kuma a bawa su malamai, tunda su ne mafi aksari dai su suke da dama wajen zartar da ɗaurin aure. To duk ya zama na an yi doka, gwamnati ta bawa malamai horo, kada wani limami ko wani malami ya karɓi wani ɗaurin aure ba tare da an ga wannan gwaji ba.
Shaida ba.
Eh, saboda wannan takardar shaida shi zai, tunda ai yanzu ana ba da marriage certificate ɗin nan, to shi zai ba da damar gwamnati ta yadda da wannan aure.
Malam, za mu ɗauki wannan a matsayin shawarar ka ga gwamnati da kuma malamai gaba ɗaya, inda a daidai wannan lokaci muke maka godiya ƙwarai da gaske da samun ka a teburin Gari Ya Waye. Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin ya rabbi.
Masu kallo, da fatan kun ga yanda ta kasance tare da malam, sannan kuma yanda ta kasance tare da dakta a sashen Muhammad. A daidai wannan gaba za mu nannaɗe tabarmar shiri, da fatan za an ƙaru kuma an ilmantu da shi wannan bayanai na cutar amosanin jini, ko in ce larura ta amosanin jini. Da fatan kuma mu al'umma za mu ba da ta mu gudunmawar ga masu irin wannan larura. Duka duka a daidai wannan lokaci nake cewa a madadin shi abokin aikin nawa Muhammad, bakin da muka karɓa Dr. Sufi da kuma Shehi da kuma abokanai na bayan fage, muke cewa mu wuni lafiya.